Yanzu BBD, me yasa al'umma suke ta dana sani, suke ta ƙaunarsa, suke ta ƙaunarsa, ka dawo, ka dawo, ka dawo? To muna roƙon BBD, dan Allah dan Annabi, babanmu, dan uwanmu, yayanmu, dan Allah dan Annabi ka ji kukan al'umma ka dawo. Kuma ina kiran jam'iyyar APC mai albarka, in dai ana son mu zauna lafiya, mu ci zaɓen mu a 2027 cikin ƙoshin lafiya, to Gawuna Garo su ne amsa.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Na zo in jajanta mutanenmu ne na Giginyu wanda muka ce musu kar a yi, kar a yi, suka zo suka yi.
Menene kasi?
To mun gaya musu kar su zaɓi wa'annan mutanen, suka zo suka zaɓe su. Mun gaya musu a zo a yi 'yan gida a taimaki juna, sun zo sun zaɓe su. Gahi na yanzu irin alkhairin da mutane suke sha Giginyu Ward, ba wanda aka taimaka, ba wanda aka taimaka. Sola ce ta ₦30,000 aka kawo ta masallaci, ita kaɗai muka san wannan memban ya zo ya mana. Amma mun gaya mutane a zo a yi Honorable Umar Faruk BBD, sun ƙi, sun je sun zaɓe shi. Kuma mun zo mun gaya mutane, mun zauna da su, an musu alƙawaruruwa wanda tun kan mu zo kan kujerar nan ana yi, kuma in aka zo za a ci gaba da yi, kuma sun je sun zaɓe shi. Yanzu mai gari ya waya.
Baka gani so suke su samu sauyi tunda a sun gwada wancan sun gani kuma?
To wane sauyi ga mutum na mutane? Wane sauyi ga mutum na mutane wanda tun kan ya ci sololi, ruwan sha, famfuna, mutumin nan ya zo ya taimaki al'umma, makarantu, in kana da rumfa wajen gyara a gyara ma, a baka jari, duk BBD yayi wannan fa a Nasarawa. Duk mutane mun gargaɗe su kar su je, kar su je, yanzu gayi sun je.
Shi ma wannan din yana yin nasa ayyukan kawai.
To me yake yi?
Siyasa ce irin ta.
Me yake yi? Yanzu akwai gada, gada ta karye, gada a ce Giginyu Ward, wanda ko Giginyin da aka ƙirƙire ta mutanen Kawo sun fi su ba da ƙuri'a. Yanzu a ce gada ta karye tsawon wata 5 ba a mana ba. Eh, ba a mana ba.
Ko dai dama wannan shine korafin?
A'a, ba wannan ne korafi na ba. Korafi na da dama, mutane sun zo sun gama makarantu, sun je ofis din ba a ganin wanda ba sa samu su ga wanda suka je gani, sai dai su dawo haka. Yanzu sun zo suna ta mana zage-zage, suna cewa sun yi da na sanin zuwa.
To dama aikin dan majalisa ai ba zuwa ya gada bane ba, shi ba kuduri zai
To shi wannan gadar ba taimako bane? Eh.
Kaga sai ya ga dama tunda taimako.
A'a, to kuma taimako mutanen su wanda suka sha wahala suka zaɓe su ne suke shan wahalar gadar. Mu za mu iya zagayowa mu bi ta wani wajen mu bi.
Yanzu to me kake so su yi?
To mu dai mun gaya musu su kun hankalin kowa zai dawo jikin shi ya dawo, a zo a tare a taimaki juna. Ina kira a zo a yi Umar Faruk BBD a Nasarawa, wanda ba kujera ma yana taimakon mutane. Ni an taimake ni, an taimaki wani na, an taimaki ƴan uwa da dama, abokanan arziki.
Ko dai kawai dama kana so ka yi amfani da damar ne wajen tallata gwaninka?
A'a, ai kowa ya san BBD irin aikin da ya a Nasarawa, ba sai an gaya ma ba.
Me yayi?
To gashi nan mutane za a yi sauka, ya zo ya kawo ziyara. Idan tun da aka zaɓi wannan memban a Nasarawa, ko wajen sauka baya zuwa, ko wajen sauka baya zuwa.
Ai ba wajen sauka dama kuka ce dinga zuwa.
To amma wajen alheri ne ai.
Kuke dinga
Wajen alheri ne, a ganka a wajen alheri ma ai wani abun ne. A ganka a wajen alheri ma wani abun ne. Yanzu BBD me yasa al'umma suke ta dana sani, suke ta ƙaunarsa, suke ta ƙaunarsa, ka dawo, ka dawo, ka dawo? To muna roƙon BBD, dan Allah dan Annabi, babanmu, dan uwanmu, yayanmu, dan Allah dan Annabi ka ji kukan al'umma ka dawo.
Dama ba siya zaɓe ne ya kai shi ƙasa ba?
A'a, ai kowa ya sani mu ba mu faɗi ba a Nasarawa. Kowa ya san kitimurmurar da aka zo aka yi, amma da yake babanmu mai haƙuri ne, ya ce mu yi haƙuri, Allah zai ba mu a gaba.
Yanzu da shi BBD, wani irin fata kake mai da kuma wani irin tsare-tsare kake
To ina masa fatan alheri, kuma ina kiransa da ya ji kukan al'umma. Sun zo sun ba mu saƙo, sun ce mu gaya masa ya cece su. To ya ji kukan al'umma, ya dawo Nasarawa, ya zo ya zauna da mutanensu, ya yi haƙuri. Allah ya kai mu 2027, ya zo ya ci zaɓen cikin kwanciyar hankali, ya yi haƙuri ya dawo.
Al'ummar ƙaramar hukumar ka ta Nasarawa, da wani irin ayyuka za ka yi tawassali da shi wajen tallata shi wannan ɗan takara naka wanda wannan sai shekara 2027 zai zo?
To, ya zo ya yi gada a Matris, ya yi gada a gadar 'yan mata, ya zo ya taimaki ɗalibai, ya zo ya kawo bencina makarantar gadar 'yan mata, ya yi a Kawun Mai Gari, ya yi a Giginyu.
Wannan zai zama kamar kaɗan ne ai daga cikin aiki.
To shine na gaya ma, haka ban nuna ma inda ya zo ya kawo mana ci gaba ba, kamar ruwan sha, sololi, duk a Nasarawa ba inda BBD bai taɓa ba.
Yanzu a wani halin ƙaramar hukumar ka ta Nasarawa?
To gashi nan wani hali, ba ruwan sha, ba hanya, ba makarantu masu kyau. Dan Allah dan Annabi.
Wannan gwamnatin da ake cewa ta ilimi ce, kana cewa babu
To ina ilimin? Ina ilimin?
Ka zagaye makaranta?
Ina ilimin? Duk gayi nan kullum muna yawo, kullum abu mu shiga mun taimaka ba, mu shiga makaranta biyar, shida, bakwai. Kannan mu dawowa suke su ce baba, baba, wasu su ce baba ba kamar da ba. Abincin da ake ba su ma ƙarya ne, ba wani abinci da ake bayarwa a wannan gwamnati. Kuma ina kiran jam'iyyar APC mai albarka, in dai ana son mu zauna lafiya, mu ci zaɓen mu a 2027 cikin ƙoshin lafiya, to Gawuna Garo su ne amsa.
Gawuna Garan da har yanzu ba a ga motsin su ba, sa ma motsawa kwata-kwata.
To wani motsi za su yi, Alhaji? Al'umma ko jiran 2027 suke su a kifar da wannan gwamnatin, kana wani motsi? Yanzu Gawuna da Garo sun yi motsi?
Muna kallon yadda fa Barau Jibrin yake ta motsawa a jam'iyyar nan, har ana magana shine jagoran.
To Barau ya ce ma shi takarar gwamna zai yi?
Yaransa suna faɗa.
To yaransa ka ce, shi ya fito ya gaya. Shi ya fito ya zo ya ce mana takarar gwamna zai.
Idan ya fito ya faɗa. Idan ya fito ya faɗa, za ku yi mai mubaya ko ya?
To mu dai ai ga mu ga jagororinmu. Ga mu ga jagororinmu.
Su ne za su yanke hukunci.
To ai mu sai abin da jagororinmu suka ce.
Kuma kun yadda sami'ina wa ɗana.
To.
Menene saƙonka?
To saƙona na ƙarshe, ina al'ummar jihar Kano fatan alkhairi, Allah ya zaunar mana da jihar mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali. Kuma ina kira ga al'ummar Nasara, dan Allah a yi haƙuri, lokaci zai zo za a canza insha Allah.